Kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Katsina ta ce za ta fara yin aiki da ƙungiyoyi domin wayarwa da mutane kai akan muhimmancin katin zaɓe. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki reshen jihar Kano KEDCO ya ce za a fuskanci ƙarancin wutar a yau Asabar. 'Yan bindiga sun kore shanun makiyaya sama da 2,000 a jihar Kebbi. 'Yan sanda sun kama matashi mai shekaru 17 bisa zarginsa da fasa wani gida kwana guda bayan fitowarsa daga gidan yari. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 24 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan zafin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Katsina Jibril Ibrahim Zarewa ya bayyana cewa za su haɗa hannu da ƙungiyoyi domin wayarwa da mutane kai kan rijistar zaɓe. Alhaji Jibril ya bayyana hakan ne a lokacin da a yayin wata ziyara da shugabannin wata ƙungiyar wayar da kan jama'a suka kai masa ofishinsa a jihar. A yayin jawabinsa, Alhaji Zarewa ya shaidawa ƙungiyar irin ayyukan da hukumar ke yi wanda doka ta bayar da damar yin su. Alhaji Jibril Zarewa ya nuna farin cikinsa dangane da ziyarar da ƙungiyar ta kai masa tare da ba su tabbacin cewa za su haɗa hannu da ƙungiyar wajen wayarwa da mutane kai domin yin katin zaɓe. Zarewa ya ƙara da cewa duk da lokaci ya ƙure a yanzu, amma an yi a kan gaba domin ƙungiyar ita ma za ta taimaka sosai. A jawabin shugaban ƙungiyar Farfesa Abdulaziz Ahmad Mashi ya bayyana cewa za su haɗa kai da hukumar ne domin su wayarwa da al'ummar jihar kai domin yin katin zaɓe wanda zai ba su damar kaɗa ƙuri'a a zaɓen shekarar 2023. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da shanun Fulani makiyaya 'yan asalin jihar Kebbi fiye da 2,000 a jihar Sokoto. Sakataren ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Kebbi, Abubakar Bello Bandam, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce Fulanin sun bayyana masa cewa 'yan bindigan sun ƙwace musu shanun ne a safiyar ranar Laraba tare da kora su cikin daji a dajin jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun tare Fulanin ne a lokacin da suke kan hanyarsu ta komawa gidajensu da ke jihar Kebbi. Alhaji Abubakar ya ƙara da cewa a lokacin da makiyayan suka haɗu da 'yan bindigan ɗauke da makamai, hakan ya tilasta musu tserewa suka bar shanun nasu. Bayan tserewar makiyayan, 'yan bindigan suka kora shanun cikin dajin jihar Zamfara. Bandam ya ce tun ba yanzu ba makiyaya idan rani ya yi suna tafiya da dabbobinsu ƙauyen Bogo domin kiwo, daga bisani idan damina ta yi su koma gida. Bello Bandam ya bayyana cewa ba a samu salwantar rayuka ba, amma ba su da labarin halin da Fulanin suke ciki. Sannan ya ce bayan faruwar lamarin sun shaidawa jami'an tsaro, inda ya ce yana da yaƙinin za su kuɓutar da shanun daga hannun 'yan bindigan. Sai dai 'yan sanda ba su ce komai ba dangane da lamarin. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Najeriya reshen jihar Kano KEDCO ya bayyana cewa a yau Asabar za a yi rashin wutar lantarki na tsawon awanni 8 a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Ibrahim Sani Shawai ya bayyana cewa za a fuskanci ƙarancin wutar lantarkin ne daga ƙarfe 10 na safiya zuwa ƙarfe 6:30 na yammacin ranar sakamakon gyaran wutar lantarki da za su yi a unguwar Kumbotso. Shawai ya ƙara da cewa za su yi gyaran ne domin samar da wutar lantarki yadda ya kamata ga abokan hulɗa da kamfanin. Kamfanin ya bayyana wa al'umma cewa da zarar sun gama gyaran wutar za su kunna wutar domin al'umma su ci gaba da amfana da ita.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku kuma su labarai da suka faru a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wani matashi mai shekara 35 mai suna Mahadi Salisu, wanda ake zargi da dillancin kayan maye a jihar. Rundunar ta kama Mahadin ne a cikin ƙaramar hukumar Taura a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Lawan Shisu Adamu, shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya aikewa ga manema labarai a garin Dutse na jihar. Lawan Shisu ya bayyana cewa an kama wanda ake zargin ne a lokacin da jami'an na 'yan sanda suka samu bayanan sirri akan matashin. Jami'an 'yan sandan sun kama Mahadi ne a lokacin da suka samu bayanan sirri daga cikin ƙaramar hukumar ta Taura cewa an gan shi ɗauke da ƙunshin tabar wiwi guda 102 da kuma wata a cikin baƙar leda. Kakakin ya ce bayan kama shi an gano wasu da suke taimaka masa wajen safarar kayan mayen. Lawan Shisu Adamu ya ƙara da cewa bayan sun kammala bincike za su gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Kwamishinan 'yan sandan jihar, Aliyu Sale Tafida, ya bayar da izinin ga dukkan baturen 'yan sanda na kowane yanki da su dinga kai sumame maɓoyar masu aikata laifuka a mako sau biyu a jihar. Sannan kwamishinan ya yi kira ga masu aikata laifuka a jihar da su daina tun kafin su shiga komarsu. Wasu mahara sun hallaka Honorable Isiyaku Bakano a gidansa da ke ƙaramar hukumar Son a jihar Adamawa. Lamarin ya faru ne a daren jiya Juma'a a lokacin da maharan suka kutsa kai cikin gidan nasa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Suleiman Yahaya Nguroje, shi ne ya bayyana faruwar lamarin. Kakakin ya bayyana cewa bayan da 'yan bindigan suka harbe kansilan, an miƙa shi zuwa asibiti kuma a nan aka tabbatar da rasuwarsa. Nguroje ya ce a lokacin da 'yan bindigan suka shiga gidan kansilan sun harbi ɗansa ɗaya, inda ya ce shi ma an miƙa shi asibiti domin kula da lafiyarsa. Honorable Isiyaku Bakano ya kasance kansila mai wakiltar mazaɓar Gudu Embo a ƙaramar hukumar Son ta jihar Adamawa.
Rundunar 'yan sanda ta kama wani yaro mai shekara 17 da laifin fasa wani gida kwana ɗaya bayan fitowarsa daga gidan yari a jihar Legas. Yaron, wanda ya shafe shekaru 2 a gidan yarin na Kirikiri, ana zargin sa ne da zamowa ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Legas, Benjamin Hundeyin, shi ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Twitter. Benjamin ya ƙara da cewa yaron bayan ya shiga gidan ya kwashe wa mutanen gidan kayayyakinsu. Yaron mai suna Samuel Botel bayan Rundunar 'yan sanda ta kama wani yaro ɗan shekara 17 da laifin fasa wani gida kwana ɗaya bayan fitowarsa daga gidan yari a jihar Legas. Yaron, wanda ya shafe shekaru 2 a gidan yari na Kirikiri, ana zargin sa ne da zamowa ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Legas, Benjamin Hundeyin, shi ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Twitter. Benjamin ya ƙara da cewa yaron bayan ya shiga gidan ya kwashe wa mutanen gidan kayayyaki. Yaron mai suna Small Bottle bayan sake kama shi za su ci gaba da bincike a kansa, daga bisani kuma su tura shi gaban kotu domin yi masa hukunci. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran na yau Asabar na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Yahaya Bala Fage, sai yan uwa abokan aiki Masa'uda Abdullahi, Amina Tare Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa sai an jima ku.